أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. بايعك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa nan masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Insha Allah ta'ala yau muna yammacin Juma'a, 14 ga watan Jumada Thani, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 5 ga watan 12 miladiya ta 2025. Insha Allah ta'ala majalisar na karatun littafin Al-Adabul Mufrad na al-Imam al-Bukhari za mu tashi. Muna nan dai a babu da'awatin nabi, babin da Imam Bukhari ya kulla wanda yake karantar da mu addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da al'ummarsa don mu samu tsari, mu samu kariya, mu samu albarkar rayuwa. Za mu tashi hadisi na 696. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله قال حدثني عبد العزيز بن محمد بن عبد المجيد بن سهيل عن عبد الرحمن عن يحيى بن عباد أبي هبيرة عن سعيد بن جبير عن عبد الله بن عباس قال، عبد الله بن عباس Allah ya ƙara masa yadda yake cewa, na'am, oh Hubaira, ko anaku, okay, tuna babu bai zo da Hubaira ba, okay, Hubaira ko Jubaira? Oh Jubaira, oh Jubair, okay, an Sa'id bin Jubair. Akwai tawal marbuta na kashe kwadai? Ai an Yahya bin Abbad Abi Hubaira, Huraira, oh Hubaira, an Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas qala, dan Abbas Allah ya kara masa yadda yake cewa, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam idza qama min al-layli fa salla. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare zai yi sallar qiyamul layli. Mun sha faɗa cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah madaukin sarki ya ƙara mishi qiyamul layl a matsayin ƙari. Da Allah ya ce wani laili fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Allah ya ce daga cikin dare ya ma'aikin Allah, fatahajjad, kai wani ƙoƙari, kai ƙoƙari wajen ibada. Allah sai ya ce wannan nafilatan laka, wannan ƙari ne gare ka ya ma'aikin Allah. Yin haka ana fatan ubangijinka zai tada ka wani gurbi abin yabo. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an ƙara mishi salar qiyamul layl a matsayin ƙari a ibada da zai ke yi. Shi yasa idan dai ba abu mai tsanani ba, yana wahala ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga farkon dare zuwa ƙarshen dare har a fito sallah asuba manzon Allah bai qiyamul layl bai, yana matuƙar wahala. Ana iya samu kamar yadda ruwaye suka nuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani lokaci yakan yi ta qiyamul layl, ta qiyamul layl, har sahabbai su ce ba za mu muna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai daina ba. Wata rana kuma sai ya bari, in ya bari kuma sai muke cewa kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shin zai ma yi qiyamul layl ko wata rana a rayuwarsa? Dan mun ga kaman ma ba zai dawo ya ci gaba da yi ba. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi yakan bari. Sannan malamai suka ce hikimar da ya sa wani lokaci yakan bari shine lokacin da manzo Allah yaƙi yaƙi suka masa yawa, ya je yaƙi, ya tafi yaƙi, ya dawo a yaƙi, ya tafi yaƙi, wannan gajiyar to sai da sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dakatar da qiyamul layl da ya saba yake yi saboda gajiya da kuma ɗawainiyar wannan yaƙe-yaƙe da yake yi. An gane? Kuma babu lokacin da manzo Allah bai qiyamul layl. Anas ya ce duk lokacin da ka so ka ga manzo Allah yana qiyamul layl za ka gan shi. In ka so ka gan shi a farkon dare za ka gani a farkon dare. Ana sallar isha daga ya koma gida zai qiyamul layl. Wani lokaci Annabi yakan yi a tsakiyar dare, wani lokaci yakan yi a ɗaya bisa ukun dare na farko, wani lokaci ɗaya bisa ukun dare na biyu, wani lokaci ɗaya bisa ukun dare na ƙarshe, wani lokaci dab alfijir. Manzala duka yana qiyamul layl sallallahu alaihi wasallam. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi zai sallar da daddare, faqada salatahu, idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan da sallarsa gaba ɗaya da yake yi, An rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam na yin raka'a 13. Wannan shine kololo abin da aka yi to manzo Allah na yi. Sannan abin da ya fiye yi a rayuwa shine raka'a 11. Wannan ana maganan da shafa'insa da wuturinsa. Idan manzo Allah ya so, zai yi qiyamul layl mai raka'a 12 shafa'i, raka'a ɗaya wutiri. Wani lokaci Annabi zai yi raka'a 10 shafa'i, wutiri raka'a ɗaya zama 11. Yakan caccanza salo. Idan wani lokaci Annabi ya so, yakan yi salatul laili mathna mathna, mathna mathna. Yakan yi raka'a biyu ya yi sallama, biyu ya yi sallama, biyu ya yi sallama. Zai yi raka'a 12 sallama shida. Wani lokaci ya raka'a 10 sallama biyar, sai ya wuturinsa ɗaya ya zama 11, ko ya wuturinsa ɗaya ya zama 13. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi raka'a huɗu a jere, babu tahiya tsakaninsu. Raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, sai ya zauna ya tahiya, sai ya sake tashi. In ya tahiya zai sallama, sai ya sake tashi, sai ya sake raka'a huɗu a jere. In kaɗa sun baka takwas. Sai ya yi raka'a uku, in kaɗa sun baka 11. Wani lokaci yakan yi raka'a huɗu a jere, huɗu a jere, sai ya wutirinsa raka'a biyar. In kaɗa zai baka 13. Wani lokaci kuma idan zai yi wutirin tara, yana yin wutirin tara, zai yi raka'a takwas a jere, ba zai zauna ya tahiya ba. In yi raka'a ta takwas sai ya zauna ya yi tahiya. Idan ya yi tahiya sai ya tashi babu sallama, sai ya kawo raka'a ɗaya ta zama ta tara. Wani lokaci yana yin wutirin biyar, zai yi raka'a ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a jere. In ya sallama ya gama sallar shi, da wutirin kawai zai yi, anan babu shafa'i. Wani lokaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi huɗu yayi biyar, in ka hada zai baka tara. Da haka duk wani tsari da ka sani kana so ka ɗauka mafi sauƙi a sallan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Amma malamai suka ce wanne yafi? Ka ɗauki raka'a 13 yafi, saboda adadinta yafi 11 yawa. Sannan kuma ka ɗauki wuturinka ya zama biyar yafi, saboda jikinka ba zai sha wahala ba. Ka yi raka'a biyu, ka yi sallama, biyu, ka yi sallama, biyu, ka yi sallama, biyu, ka yi sallama, ko ne kana huta, ba za ka sha wahala ba. Sai ka in kana so ka yi wutirin biyar, in kuma kana so ka yi raka'a huɗu ka zauna ka huta. Shi da zaka ji Aisha tana cewa Annabi zai zauna, idan manzo Allah ya tashi zai raka'a huɗu a jere. La tas'al an husnihinna wa tulihinna, kada ka tambayi kyawun raka'a hudun nan, kada ka tambayi tsawon su. In ya zauna zai asuwaki ya shusu fahu, zai asuwaki asuwaki sosai ya huta, sai ya tashi ya kawo huɗu, nan ma ya asuwaki ya huta, sannan sai ya raka'a biyar. An fahimce ni? Da haka Annabi yakan yi qiyamul layl saboda albarkar da ke cikin qiyamul layli. Babu wata sallah, manzo Allah ya ce, bayan sallar farilla, sallah mai tarin albarka irin sallar qiyamul layli, babu. Afdalus salati ba'da al-fariidati salatul layl. Manzo Allah ya ce sallah mafi tarin albarka, mafi falala bayan sallar farilla, sallar dare. Shi saka ji Ubangiji na ta kwayatar da mu mi ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa qur'ana tartila. Allah ya ce ya wanda kake lulluɓe, qumil layl, ka tashi ka sallah da dare mana, ake ga manzon Allah, illa qalilan, sai dan dare kaɗan, sai dan bacci da zaka yi kaɗan. Kai Allah ya ce a sai dan sallah da zaka yi kaɗan. Can sai Allah ya ce ka raba ma daren gida biyu. Can Allah ya ce kai ka ƙara ma sallaka ta yi yawa, daren ka baccin ka ya zama kaɗan. Shi yasa malamu sun suke cewa duk wani bayan da za a maka wai cewa bacci so rashin bacci da daddare sosai yana sa wai brain ya dinga cin kanshi da kanshi. Haka binciken Turawa ke tabbatarwa, ai brain yana cin kanshi da kanshi. Illa ta farko. Illa ta biyu kuma suka ce abincin da kake ci being converted to fat. Da haka in baka bacci sosai za ka yi ta tumbi, ka ta zama ƙato, ka yi ta ƙiba, saboda abincinka is converted to fat. Allah ne yake cewa ka yi bacci kaɗan, ka yi sallah da yawa. Idan za ka cutu kuma jikinka ba zai wahala ba, za ka iya ba, za ka fara ka bari, ka ɗauki abin da za ka iya. Manzala ya ce habbul amali Allah adwamuha wa in qalla. Aiki da Allah ya fi so shine aikin da bawa zai dawwama yana yi komin kankantarsa. Bayan Allah na ƙwarai, Allah ya ce jafa junubu al madaji'i, su ne mutanen da Geffansu, kwiɓinsu ke nisantar shimfiɗansu. Za su tashi su bar iyalansu, su bar shimfiɗarsu. Yad'una rabbahum, Allah ya ce suna kiran ubangijinsu, khaufan, suna tsoron azabar ubangijinsu, wa tama'an, suna kwaɗayin lada da ke wajen ubangijinsu. Allah ya ce mimma razaqnahum yunfiqun. Idan gari ya waye kuma da abin da muka zaga suna ciyarwa, suna ciyarwa, suna ciyarwa. Wannan ciyar ba an ci dole ka je ka ba mutane a layi ba. Idan Allah ya sa da safe ka tashi da kuɗi a aljihu ka ciyar da iyalinka, ka ciyar, shi ma ya mafo da kake ciyar a waje wallada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ga masalar ta dare, yuthni ala Allah bima huwa ahlahu. Manzo Allah zai yabi Allah, zai jinjina wa Allah. Dama Allah ma'abocin a yabe shi ne. Shi yasa duk surori da kake ganin Ubangiji zai faɗa abu babba a ciki, sai ga Allah ya fara da yaban shi. Alhamdulillahi rabbil alamina. Ka gani, Allah da zai magana akan halittan Ubangiji, dukkan halittu, sura mafi girma a cikin Qur'ani, da yabo Allah ya fara. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihil kitab. Allah da zai magana akan saukar da Qur'ani ga manzon Allah sai ya ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah wadda ya saukar bawan shi littafi. Alhamdulillah fatiris samawati wal ardi ja'il mala'ikati rusulan uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba yazidu fil khalqi ma yasha. Da Allah zai maka magana akan halittun Allah manya manya, Allah sai magana akan godiya tabbata ga Allah wanda ya kagi halittar sammai da kasai, wanda ya sanya mala'iku fuka-fukai, wani mala'ika na da fifike biyu, wasu na da uku uku, wasu na da hurhudu. Allah ya ce yazidu fil khalqi ma yasha, yana ƙara wa abin da ya so a cikin halittar su. Suratul An'am ma, alhamdulillahi alladhi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi. Nan ma suratul An'am Allah sai fara ta da alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah wanda shine mamallakin sammai da ƙasai. Da aka gode wa Allah kai dolan ka ne, dole ne ka gode wa Allahnka, saboda Allah ya ma gatan da baka isa ka ƙididdige su ba, baka isa ba ma. Ko ka ce barin gwada ƙirga ni'imomin da Allah ya min mun jin ba, ba za ka iya ba. Da haka manzo Allah ya ce dama Allah din ma'abucin a yabe shi ne, ma'abucin a jinjina masa ne. Thumma yakunu fi akhir kalamihi. Dan Abbas ya ce a ƙarshen maganar manzon Allah sai ji annabi ya ce Allahumma ij'al li nuran fi qalbi, ya Allah ka sanya min haske cikin zuciyata. Idan kai sa zuciyarka ta yi haske da hasken musulunci, ka riga ka rabauta. Maganar taɓewa gare ka ya riga ya zama labarin da. Idan Ubangiji ya riga haskaka zuciyarka, ka riga ka rabauta. Allah madaukakin sarki da zai yi magana da manzon Allah, ya tuna wa manzon Allah ni'imar da ya masa, sai ya ce alam nashrah laka sadrak. Ya ce ya ma'aikin Allah, wai ba mu yalwata ma kirjinka ba ne? Me ma'ana ta ƙirjin? Shine an sa manzon Allah haske a cikin zuciyarsa. Allah ya ce kadhalika nuthabbita bihi fu'adaka wa rattalnahu tartila. Hakan nan muka tabbatar da zuciyarka, shine Allah ya haskaka kirjinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ya samu inshirahu sadr, ƙirjin shi ya riga ya yi haske, shi yasa rayuwar shi ta zama abun koyi. Duk yadda zaka ce bari ka irin abin da annabi, ba za ka iya ba, saboda ya sa abin da kai ba za ka samu ba. An fahimta? Allah ya ce wa faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayyqan harajan ka'annama yas'adu fis sama. Allah ya ce Ubangiji idan ya so ya shirye ka, Allah ya ce sai mu yalwata kirjinka. Ya yalwata ƙirjin zai zama? Shine Ubangiji ya sanya maka haske a cikin zuciyarka. Haske wani iri? Hasken musulunci, hasken imani, hasken bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce duk wanda kuma Allah ya so ya kuntata rayuwarsa, ya sa cikin kunci da damuwa, Allah ya ce yaj'al sadrahu dayyiqan haraja. Allah ya ce sai mu sanya ƙirjin shi ya zama yana cikin kunci, yana cikin takura, ka annama yas'adu fis sama'i. Allah ya ce kamar an kallafa masa dole ya hau sama. Kisa Allah ya ce kadhalika ja'alallahu rijsa ala alladhina la yu'minun. Allah ya ce haka Ubangiji yake sanya datti a zukatan wadda ba su yi imani ba. Dattin kafirci, an ɗauke musu hasken, ya zan suna cikin duhu. An fahimta? Da haka manzo Allah sai ya ce Allah ka sanya haske a cikin kirjina, Allah ka sanya haske a cikin zuciyata. Idan zuciyar ta samu haske, duk gangan jiki zai samu haske.
Idan zuciyar ta yi duhu, wallahi al'azim, komai ka sai ya yi duhu. Ko ya kaso abin ka yi haske, wallahi ba zai haske ba, saboda tushen da ya kamata ya fara yin hasken ya riga ya samu duhu, an samu failure. An gane? Ko bawa ne yana musulmi sai yake aikin sabo, yana aikin zunubi, bai tuba ya bari, ya ɗauki wannan zunubin a matsayin abin yi kullum kullum, Allah ya ce zuciyar sai ta yi baƙi, zuciyar sai ta yi duhu. Gashi musulmi ne, na sallah, na azumi, na ba da zakka idan mai arziki ne, amma akwai wani sabo da yake guda ɗaya, ya ƙi barin sabon. Allah ya ce zuciyar shi sai ta yi duhu. Shine kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Allah ya ce saurara ku ji, ai zukatansu ne suka riga suka mamaye, suka riga suka yi tsatsa da duhu. Tsatsa ta riga ta mamaye zuciyar. Allah ya ce sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan mumini yayi zunubi ƙwaya ɗaya, wannan zunubin da yayi sai Allah ya sa wani ɗigo baki ƙwaya ɗaya, kamar an buɗe bakin sirinjin allura, sai a ɗiga ma ɗik akan zuciyarka. Annabi ya ce idan ya tuba, ya yi alƙawarin ba zai sake ba, ya yi nadama, ya ciratu daga laifin, Allah sai ya goge zunubin, sai ya goge wannan zunubin da yake cikin littafinsa, kuma ya goge wannan digon baki kamar to da aka kan zuciya, Allah sai ya goge. Manzo Allah ya ce idan bai tuba ba, idan ya ƙara yin zunubin, sai a ƙara ɗigar da duhun. In ya ƙara yin zunubin, sai a ƙara ɗigar da duhun. Manzo Allah ya ce wa zalika ran, wannan shine tsatsar da Allah yake fara. Za ga mutum yana sabo kaman ma ba Allah yake sabawa ba. Zuciyar ta riga ta yi tsatsa, baya kallon wannan abin a matsayin laifi, saboda abin ya riga ya mamaye zuciyarsa, ta riga ta yi duhuwa da zunubin, zai na ganin abin kamar ma ba laifi ne, kamar ma ba zunubi ba ne. Allah ka tsare mana imaninmu. Waj'al li nuran fi sam'i. Manzo Allah ya ce ya Allah, ka sanya min haske a cikin jina. Duk jin da zan yi, Allah ka sanya min haske cikinsa. Ta kaga za ka samu ji a haskenka? Shine Allah ya tsare ma jinka da duk abin da yake zuwa ga nadama gobe kiyama. Allah ya ce inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Allah ya ce lalle tabbas ji da kuke gani, ta kan ji Allah ya fara, inna sam'a, lalle tabbas ji da kuke gani, wal basara, da gani ɗin nan da kuke yi, wal fu'ada, da zuciyarku da ke kirjinku. Allah ya ce dukkan su ranar kiyama wallahi sai mun tambaye ku. Idan kun yi aiki da su in a proper way, ku samu tsira. Idan mun yi aiki da su ta hanya mara kyau, Ubangiji hukunta mu daidai da abin da muka yi mara kyau. Allah ka yafe mana. Abin da zai baka takaici shine musulmi fa yana tafiya a mota, bulaguro yake yi a highway, ya daga glass, ya kunna kiɗa, ya ƙura volume, bayan Allah ya hana kiɗan. Washu'ara'u yattabi'uhumul ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun illa alladhina amanu wa amilus salihati wa dhakaru Allaha kathiran wantasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Allah ya ce dukkan wani mawaki masu bin sa yattabi'uhumul ghawun, Allah ya ce halakakku ne ke bin mawaka. In kaga kana bin mawaki, kana son shi, kana ƙaunarsa, kai halakakke ne, in ji Allah. Ba ni na faɗa ba fa, Allah ne ya ce washu'ara'u, suratul shu'ara ayoyi 5 ɗin ƙarshe, yattabi'uhumul ghawun. Allah ya ce halakakku ne ke bin su. Ya rage maka yanzu ka kanka hisabi, kai halakakke ne, kai ba halakakke ba ne. Idan ka san akwai mawaƙin da kake bi, ko mawaƙin Kannywood, ko mawaƙin Bollywood, ko mawaƙin Nollywood, ko mawaƙin Sudanwood, ko mawaƙin koma ina wood wood, kowane wood kake bi, in dai sunan shi mawaƙi, mawaƙi ne, Allah ya ce to kai ɗin halakakke ne. Alamtar, Allah ya ce shin ba kwa gani, fi kulli wadin yahimuna, kowane kwari ma kutsawa suke, wa annam yaquluna ma la yaf'alun. Allah ya ce duk abin da mawaƙi ke faɗa ba su aikatawa. Sai Allah ya ce kadai wadda suke mawaƙa kuma ba su cikin wannan sifar, Allah ya ce wadda suka yi ima, irin su Hassan ibn Sabit, irin su Abdullahi ibn Rawaha, su Ka'ab, su ne kadai Allah ya ce ban da su. Sun yi imani, sun aikata ayyuka na ƙwarai, sun ambaci Allah, kuma sun nemi taimako bayan an zalunce su.
In kaga sun mai da martanin waka, Annabi aka zalunta, za su rama manzon Allah. An soki Musulunci, za su mai da martani. In ba haka ba, ba su waka wai dan su birgi. Na mun karanta asuwar ma, ka gane? Da haka waj'al fi sam'i nura, jin kan nan ya zama ka samu haske, shine kiyaye sabon Allah. Idan ka ga mutum da mutum za su yi sirru, idan ka je ka kafa kunnen ka ce bari ka ji, ka ji wa kanka bala'i. Wallahi tallahi ka ji wa kanka bala'i. Idan mutum ga sun keɓe sun yi kwana, kada ka musu laɓe. In ka laɓe, ka laɓo wa kanka bala'i. Idan ka ji, ka ji wa kanka masifa. Babu ruwanka, kunnanka toshe shi sai abin da Allah ya rashi. In tsautsayi sa wata ran ka saba wa Allah, to tuba. Allah ka yafi mana. Waj'al li nuran fi basari. Tabcha. Allah ka sanya min haske a ganina. Allah ka sanya min haske a ganina. Mun faɗa da inna sam'a wal basara, gani. Akwai lecture da na yi a wata makaranta a garin nan, Malam ya sani, ba zan faɗa ba. Sun gayyace ni lecture akan phonography. Shekara nawa yanzu, Malam? 3 ko? Lecture mu na phonography. Ba na son faɗi sunan makarantar. Ya kai shekara 4 mako? Ya kai 4 mako? Da kai muka je yi. A masallacin mata a baya barjak, maza a gaba barjak. Na ce idan an isa, duk wanda ya san bai taɓa kallon blue film ba anan ya ɗaga hannu in gani. In mutum ya san yana cikin nan bai taɓa kallo bai ɗaga hannu in gani. Ba a nan ba, a nan na san ba mai kallo ai, nan babu. A babu, Allah ya sauya. A kai kai kai. Sha a. Ta da Allah nan za a samu? Za a samu mai irin kallon wannan fim ɗin manya ɗin a nan? Fim ɗin fati-fati ɗin nan. Aisha, fim ɗin fati-fati ba? Za a samu mai kallo a nan? Ko dai a cigaba da karatu kawai? A cigaba da karatu ba? Ruwan dare da ma duniya kenan. Wannan fim ɗin ya zama wa mutane bala'i. Na rantse da zatin Allah, diya da kai han bala'in sa wallahi ya wuce nan. Allah, musibar shi ta kai musiba. Baba Salihu, da Allah dan dakatar da wayannan. Duk lokacin da mutum zaka ce ba dan ba na an waya kan yi amfani da shi, ce ɗaya ban minti 1, akwai abin da yake sai goge ne. Zai shiga watch history ne. Eh, sai shiga watch history sai goge. Idan an goge a nan, ma yalfizu min qawli illa ladayhi raqibun atid. Mala'iku sun rubuta shi, kuma can waye goge? In an goge watch history anan, shi wancan watch history waye goge ne? Babu. Me zai goge maka? Istighfarin ka. Da musa irin yadda ke damaging rayuwar mutum, wallahi mutum ba zai kalla ba. Duk lokacin da ka kalli wa'annan fina-finan, hormones da ke jikinka, iron da zinc da sauran hormones da suke triggering din hormone na sha'awa, za su jikinka zai secreting enough, zai secreting da yawa. Idan secreting da yawa, idan baka samu ka biya buƙatar ka ba, za su zama damuwa ma jikinka. Za ka gani idan mutum yana yi can sai ka ji ya fara ciwon baya. Wani kuma idan ya in bai istimna'i ba, ba zai nutsu ba, saboda ya tada musibar da wannan abin sai ya fita hankalin shi zai kwanta. In ya istimna'i ya zama zulumatun ba'dha fawqa ba'din, e ya kalli haram yayi haram. Ba gaskiya bane? Kallon blue film haram, istimna'i haram. An gane karatun? Idanka ka tsare shi. Shi yasa manzo Allah ruwayar Abi Dawud yake ce al'ula laka, idan ka hango mace baka san mace bace, kana kallon ta ɗauki kanka. Ta biyun manzo Allah ya ce kallo na biyu ba naka bane. In ka juya ka ce bari ka kalla na biyu, ka kallo kanka zunubi. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Allah ya ce ga ya mu'minai su rintsa idanuwansu daga kallon haram, su tsare farjojinsu. Allah ya ce zalika azka lahum, wannan shi yafi musu tsafta.
Wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ya ce su ma mata ba mu kada ka ce rufe idanu fa. Uthaymin ya ce yadda kake ganin kana kallon mace ta ɗan yi ƙwaras ta daddame ta baka sha'awa, kai ma haka take kallon ka. Shi yasa malamai suke cewa maza bai dace ma, Uthaymin yake cewa bai halatta maza suke sa riga armless ba, suke sa riga irin tikirkil irin nan nan. Kasan gayu suna sa wata riga iya nan ai dantse a waje. Kuna tada hankalin mata ne wallahi azim. Kun sa riga kun daddame, shape ɗinku ya fito, su ma hankalin su tashi yake yi. Yadda kuke kallon su, sai dai kallon su da namu da bambanci. Su suna yin kallo ne technically, eh, a hikimance suke yi. Kanta a haka tana kallo ta wutsiya. Shi sa Allah ya ce alamu kha'inatul a'yun ma tukfi sudur. Haba, mace za ta wuce baka san ta kalle ta ma ce yanzu na wuce kana majalisa, kuma kanta a gaba fa, wallahi ko kallon ku ba ta ma kallon da kuke ba, amma ta kare kallo gaba ɗayan ku. Allah ya sani. Shi yasa kallon da suke mana mu ma Allah ya ce fitina ne. Dan kai ka fitinu, ita ma ta fitinu. Amma sai dai matsalar ka san mu da yake sha'awar mu ta bambanta da nasu, sha'awar mu yafi nasu ƙarfi, sai na mai fitowa fili. Kai ne ba ka yi haƙuri, kana cikin lokaci har ka faɗa kwalbati. Namiji ba yana kallon mace zai faɗa kwalbati, wallahi bai sani ba. Allah, ka taɓa ganin mace tana kallon ta faɗa kwalbati? Amma maza nawa suka faɗa kwalbati a gaban ka ma? Yana tafiya kafa shi ta zame, wani ya yi wani ya faɗa kwalbati. Mace ne kuwa da ce ayya sannu da Allah, ya haƙuri, ya haƙuri. Ka ce a ba damuwa, ba damuwa, ba damuwa. Tuntuɓe ne ina kallon waya. Munafiki, ba waya kake kallo ba. Allah Usman, waya kake kallo? Zai fara kallon waya. Waj'al li nuran an yamini. Manzala ya ce ya Allah, ka sanya min haske a dama na. Nan gefen ka na dama Allah ya sanya maka haske. Wa nuran an shimali, Allah ka sanya min haske a haguna. Abin da yasa ake so ka roƙi haske a damanka, a hagunka, waj'al li nuran min bayna yadayya, Allah gabana ka sanya min haske, wa nuran min khalfi, Allah bayana ka sanya haske, shine zai amfane ka gobe kiyama. Idan aka tashi kiyama, muminai za su hau kan siraɗi. Munafukai da suke bayyana musulunci a fili, imani a ɓoye, suke bayyana musulunci a fili, kafirci a ɓoye, Allah maɗaukin sarki zai musu gwale-gwale. Idan muminai suka hau kan siraɗi, mun faɗi cewa kaifin shi ya fi takwabi kaifi, kuma faɗinsa gashi ma ya fi shi faɗi. Za su ga muminai haske ya kewaye su, hagunsu haske, damansu haske, gabansu haske, bayansu haske. Za su ce unzuruna naqtabis min nurikum. Za su ya kun mune ku tsaya mu dan dosa na hasken ku. Mumine za su ce musu qilar ji'u wara'akum faltamisu nura. Za su ce ku koma gidan duniya ku roƙo Allah ya dosana muku haske. Ba a dosana a lahira. Duk wanda gashi da haske a lahira da abin shi ya ji. Ya dinga roƙon Allah irin wannan addu'o'in ne sai Allah ya bashi. Yana sallah Allah ya bashi, yana azumi Allah ya bashi. Amma a lahira ba wajen dosan haske, wajen aiki da hasken ne. Suna cikin wannan Allah sai ce wa duriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahmatu wa zahiru min qibali al-azab. Allah sai ya kawo wani shinge ya buga tsakaninsu, wata katanga ta gifta tsakaninsu. Inda mumine suke Allah ya ce rahama ce, inda munafikai suke Allah ya ce azaba shi yanke bayarwa. Yunadunahum, zaka suna ce alam nakum ma'akum, muminai ba tare muke tare ku a masallacin Annabi ba, mu yi sallah tare, mu yi azumi tare. Qalu bala, musulmai su ce eh ƙwarai tare muke, walakinnakum fatantum anfusakum, sai dai kun fitini kawunanku da kafirci, wa tarabbastum, kun yi zaman dirshan, wartabtum, kun yi kokonto game da musulunci gaskiya ne ba gaskiya ba ne, wa gharratkumul amani, burace burace yarin jaja hankalinku, hatta ja amrullahi, har mutuwa ta riske ku, wa gharrakum billahi gharur, shi dan kuma ya rude ku. Fal yawma la yu'khadhu minhum fidyatun wala min alladhina kafaru. Allah ya ce a ranar ba za mu karɓi fansa daga kafirai ba, babu fansa. Haka za mu sa su a wuta. Allah ya ce mu babbaka su saboda sun zo mana babu haske. Allah ka ba mu haske.
Wazidni nuran, manzo Allah sai ce Allah ka ƙara min haske. Wazidni nura, Allah ka ƙara min haske. Wazidni nura, Allah ka ƙara min haske. Wannan addu'ar kar kai wasa da ita, dan uwa, kaji ka dinga roƙon Ubangiji. Shi yasa idan ka tashi zaka tashi zaka to masallaci ma ake cewa ka dinga, ita ce ya zuwa masallaci. Hadisi 697. Haddathana Isma'il qala haddathana Malik ana Abi Zubair an Dawus al-Yamani an Abdullah ibn Abbas. Dan Abbas ka ya ce kana Rasulullahi idza qama ila salati min jawfil layli, idan manzo Allah ya tashi zai yi sallah da daddare. A wata riwaya, idan manzo Allah ya yi sallah ne yakan ce Allahumma lakal hamdu. Manzo Allah ya ce ya Allah, dukkan wani yabo da godiya ya tabbata gare ka ya Allah. Anta, Allah kai ne nuru samawati wal ardi wa man fihinna. Allah kai ne hasken sammai da ƙasai da wanda ke cikin su. Shi yasa Allah ake cewa Allahu nuru samawati wal ardi, mathal nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, azujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu min shaytin mubarakatin zaituna. Allah shine hasken sammai da ƙasai, shi ya haskaka sammai da ƙasai. Daka Allah kai ne hasken sammai da ƙasai da kuma abin da ke cikin su. Daga ya samu haske, Allah ne ya dan tsakura masa. Allah da kanshi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi hal ra'aita rabbaka, aka cin ya Muhammad kaga ubangijinka? Yace nurun anna arahu, ya ce haske ya sha makance tsakana da shi, ban yana gan shi ba. Da haka wani haske ne ya sha make tsakana da shi, ban gan shi ba. Manzo Allah yake cewa babu wani mutumi da Allah madaukakin sarki zai gan shi a wannan duniyar ba a lahira ba, face hasken fuskar zatin Allah sai ta ƙona shi. Inda yanzu a ce Allah zai yaye wannan shamakin hasken da ke tsakanin zatin Allah, fuskar zatin Allah da mu halittu, gaba ɗaya babbakewa za mu yi. Amma akwai wani haske ne da ya zama bariya, ya zama shamaki tsakaninmu da hasken Allah da fuskar Allah, shi yasa wannan hasken ya zama ya rage ƙarfin hasken fuskar zatin Allah, ba ma ƙonewa. Ranar kiyama fa a za mu ga Allah, wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nazira. Sheikh Nasir Sa'di yake cewa wasu fiskoki za su yi haske saboda za su ga Allahnsu. Uthaymin ma yake cewa idan Allah ya kai mu lokacin da za mu gan shi a kiyama, fiskan mu sai Allah ya kaddara mata, ya halitta mata wani haske. Hasken fuskan namu shine zai iya zama wani abu da mu kuma zai ba mu tsari daga hasken fuskar zatin Allah. In ya zo sai wannan haske biyu su haɗu, sai ba za mu ƙone ba. In ba dan wannan hasken da za mu yi ba za mu samu a lahira na fuskan mu ba, da daga Ubangiji ya ganka ko ala ne suka kama da wuta. Shi yasa Allah ya ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh, ran da wasu fiskoki za su yi haske, wasu fiskoki za su yi duhu. Fa amma alladhina biyaddat wujuhum fa fi rahmatillahi fiha khaliduna. Ali Imran ko Allah ya ce wanda fiskoki suka haske a cikin rahamar Allah za su, domin Allah ka sa muna ciki. In ma za a shiga, Allah ka sa ni na farko. Yau bayan uba me Baba Salim, a yau ka san na yi free ai, an ce mun amin. Allah ya sa mu shiga duka, amma dai ya zama ina a to Allah ya sa mu riƙe duka mu zama mu ne a gaba. Riƙe hannun Mala Isa, Mala Isa riƙe hannun Mala Usman, Mala Usman riƙe hannun Baba Salihu Alebor, haka mu riƙe hannu mu shiga lokaci ɗaya. Ya Allah, Allah ka sa mu shiga lokaci ɗaya. Wannan zumrar farko da manzo Allah ya ce su za su fara shiga aljanna, za su riƙe hannu, ƙofar aljanna ya kai faɗin gabar da yamma, su za su fara shiga. Allah ka sa muna ciki. Ya Allah ka sa muna ciki. Alfarmar Ubangiji in ya bamu, wallahi shikenan. Sai ga mun shiga da sayyidina Abubakar, sayyidina Umar, sayyidina Uthman. Aikin bai kai nasu ba, amma sai Allah ya mana alfarma sai ya bamu. Allah ka mana alfarmar. Ya hayyu ya qayyum ka mana. Walakal hamdu, Allah dukkan yabo da godiya sun tabbata gare ka. Anta qayyamus samawati wal ard, Allah kai ne tsayayyen sammai da kasai. Kenan Allah shine wanda ya tsayi da sammai da kasai. Shi yasa ake cewa Allahu la ilaha illa huwa alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun Wala nawm. Da aka yi maganan qayyum a baya, sai aka ce lahu ma fis samawati wal ard. Da aka ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu wani abin bautawa sai shi kadai. Sai Allah ya ce alhayyu, Allah raye da baya mutuwa. Alqayyum, tsayayye ne bi zatihi, bai bukatan wani ya taimaka masa. Kai kan baka isa bai, komen ka na aro ne. Tafsirin mu na bara na kama ga Ibn Qayyim, kun tuna mun faɗi cewa 25 da 6 ko ƙarshen tafsirin mu na wannan Ramadan da ya wuce, wannan shine ƙarshen mu ba a inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tafsirin wannan ayar. Ibn Qayyim alwa a cikin littafin Alwabil Sayyib yake cewa ɗan adam komin shi na aro ne, ba ka da wani abu naka. Ko akwai abu naka mai suna? Babu. Komai na aro ne kai, komai ka na aro ne. Iska da kai shaka ta aro ce, idanka na aro ne, hannunka na aro ne, hancinka na aro ne, komai ka kai din ma kayan aro ne. Shi yasa kace inna lillahi, mu din na Allah idan aro ne daga Allah, wa inna ilaihi rajiun, kuma mu din gaba ɗaya za mu koma idan dama mu kayan aron shi ne, kuma za mu maida mishi kanmu gaba ɗaya. To shi yasa a nan kake cewa Allah madaukakin sarki alqayyum, tsayayye ne da ba zai taɓa mutuwa ba. La ta'khudhuhu sina, gengedi bai ɗaukan Allah, wala nan ballantana ma ko bacci ya ɗauke shi. Da Allah ya maka maganin tsayuwarsa da kansa da zatinsa, sai ya ce lahu, na shi Allah ne. Kamar ka ce me, sai ce ma fi samawati wa ma fil ardi, abin da ke cikin sammai da su samman duka na Allah ne, wa ma fil ardi, abin da ke cikin kasai duka na Allah ne. Nan shi yasa manzo Allah ya ce anta qayyamus samawati wal ard, Allah kai ne tsayayye masammai, kai ne tsayayye makasai. Inda a ce gengedi na sakan ɗaya zai ɗauki Allah, sama da ƙasan nan wallahi rikici rikituwa za su yi. Ka duba yadda girman saman nan take, Allah da kun fayakun riƙe ta. La khalqus samawati wal ard akbar min khalqin nas walakinna aktharan nas la ya'lamun. Allah ya ce halittan sammai da ƙasai ya fi girma akan halittan ɗan adam, sai dai abin mamaki mutane da yawa ba su sani ba. Kai halittun Allah me ne? Ɗan ƙanƙani ma, ɗan ƙanƙanin ƙanƙani. Shi yasa Allah ya ce shi ya tsaye da sammai, shi ya tsaye da ƙasai. Walakal hamdu, Allah godiya tabbata gare ka. Anta rabbus samawati wal ardi man fihinna, Allah kai ne mai renan sammai, kai ne mai renan ƙasai, kai ne mai renan abin da yake cikin sammai da ƙasai. Ar-rabbu shine mai reno. Shi yasa ake tarbiyya, an gane? Mai reno. Wane waye maka tarbiyya? Suka ce mamata ta min tarbiyya. To ar-rabbu shine mai ba da tarbiyya. Duk abin da kake gani cikin sammai Allah ne ya rene shi, abin da ke cikin ƙasa Allah ne ya rene shi. Duk wani abu da kake ganin baka san da shi ba, ba ma ka iya sa ganin shi idan ka ba zai iya gani ba, Allah ne yake renan sa ya kai inda zai kai. Kai ma Allah ne yake renan ka kai inda ka kai. Tun kana gudan mani aka hada da kwan mamarka, ka zama wani curin halitta zygote, ka fara zama mutum, aka samu jini, aka samu tsoka, aka samu kashi, aka samu waye, har ka kai wata 9, har ka juya cikin mahaifiyarka, har ka fito fi zulumatin thalat. Allah ya ce a cikin dufai guda uku har ka fito. Duk wannan matakan da kake bi Allah ne ya rene ka. Idan ba daban Allah ba, kai waye sai ajiye mutum a cikin ruwa, amniotic fluid, a cikin ciki, cikin cavities guda uku, fi zulumatin thalas, a cikin cavities guda uku, a cikin rami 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 guda uku kake a cikin mahaifiyarka. Ga duhun tumbin mamarka, ga duhun mahaifa, ga duhun shi kanshi fluid ɗin da rami da kake ciki shi ma na duhu. Allah ya ce ni rene ka. Mamarka ma an samu cikinka bata sani ba, babanka ya sadda mamarka an samu cikin ku ba ku sani ba, uwar bata sani ba, uban bai sani ba. Can ta fara amai, wata ya tsallake bata yi al'ada ba, aka je aka siyo testing strip, aka duba ga ya canza kala, eh ciki ya samu, alhamdulillah alhamdulillah, mu muna murna muna murna, ciki ya samu. Wannan cikin iya abin da kuka iya yi kenan. Bayan wannan me kake yi? Babu. Shi yaron da yake kana bashi tuwo ne, kana bashi iska ne, kana bashi ruwa ne, amma iskar da mahaifiyar yaron ke shaƙa ita Allah yake rabawa gida biyu, yaron ya ja rabi, uwar ta yi amfani da rabi. Shi yasa mata idan suke shiga zaka samu suna yin haki. Idan ta tafiya kaɗan haki, in aka haifi yaron iska ya mara kaɗan, sai ka samu yaron ya zo da deficiency.
Saboda iskar bata ishe shi ba. Iskar da uwar ke shaƙa, shi fa Allah yake ba wa yaron. Tuwon da uwar ke ci, shi Allah yake ba wa yaron. Idan yaron yana buƙatan wani sinadari ya gina jikinsa, ko zai gina ƙashi yana buƙatan iron, ko yana buƙatan ƙashi shi ƙarfi yana buƙatan calcium, ko yana buƙatan magnesium, ko yana buƙatan wani abu, Allah sai ya sa uwar kwaɗayin abin. Idan ta yi kwaɗayin abin, sai kai kuma a ce ka je ka siyo, sai ka je ka siyo, uwar sai ta ci, tana ci yaron ya ci, daga yaron ya wadata ta tsani abin, amai ma yake saka ta. In ta ci zai wa yaron yawa, zai mai illa. Ya hayyu ya qayyum. Shi yasa ya ce rabbus sama wa man fihinna, mu da muke cikin ma Allah ne yake nan mu. Kai idan ba Allah ba, waye ise ba ya ba wa kaza ciki? Malam Usman, kana kiwon agwagi ai. Kai kiwon agwagi ai. Ga wannan makuran kiwon agwagi ne. Dan Allah idan ba Allah ba. Eh, ya kiwon agwagi. Dan Allah idan ba Allah ba, ka gaya min ta yaya agwagwa za ta yi ciki? Maniyin fa iska ne. Har talo-talo ba ruwa bane. Maniyin ba fluid bane. Eh? Tsuntsaye ma haka ne, duk maniyin su ba fluid bane. Haka Ubangiji ya kaddara daga sun yi barbara, wani abu kamar tusan nan ya shiga, da shi Allah yake ɗaukan ita jinin ƙwan matar ya haɗa ya zama ƙwai. Kuma ƙwan zai fito, za ka soya ka cinye. Idan ta kwanta a kai ya ji ɗumin jikinta, ɗumi kawai yake buƙata. Daga ya ji ɗumi, Allah sai ya mai da ruwan ya koma halitta, kuma a cikin kuma halittar na da rai. A cikin wannan Allah ya reni yaran, ya reni ruwan, ya yi curi, ya yi ƙarfi, ya yi ƙashi, ya yi nama, ya lulluɓe, a sa mai jijiyoyi, a sa masa rai, a masa baki zumbutu wanda zai cakan abu ya huje, ya yi kaza, ya yi kaza, da kanshi kuma zai fasa ya buɗe kwan ya fita, kuma ya fita kuma abu ne mai rai. Shi yasa Allah ya ce yukhrijul hayya min al mayyiti wa yukhrijul mayyita min al hayy. Faliq can kuma da Allah sarki magana a cikin suratul an'am nan, inda yake cewa mukhrijul hayy mukhrijul mayyit min al hayy faliqul isbahi wa ja'ala al-shamsa wa ja'ala al-layla sakanan wash-shamsa wal qamara husbana dhalika taqdirul aziz. Ba ita bace, kan izu nake nema fa cikin suratul an'am. Nan ma Allah ya magana akan halitta da haka Ubangiji shi ya ga dama. Shi yasa Allah ya ce shine mai renan abin da ke sammai, mai renan abin da ke kasai. Wani abin a sama za a yi shi, a sama za a haife shi, a komai za a yi shi. Na taɓa ku labarin wani kifi da Ubangiji ya kaddara idan zai haihu shi, yadda Allah ya reni abin, yana rayuwa ne a salty water, amma idan ya yi kwai a cikin salty water, concentration na salt da ke cikin ruwan salty water zai kashe kwan. Sai Allah sarki ba shi fikira, shi kuma kifin idan ya fita a salty water ya je normal ruwa, plain ruwa, tasteless, zai mutu. To Allah sai ya ba shi hikima, idan matar ta yi ciki, namijin ya matar ciki, mijin sai ya koro matar ya sako ta gaba. Suna rayuwa a kogin da yake da marjal bahrain yaltaqiyan baina barzakhun la yabghiyan. Sai ya koro matar, in ta ɗauki cikin za ta yi kwan, sai su zo bakin, suna iya rayuwa for 14 days a normal ruwa ba su mutu ba, uwa da uban kenan. Sai su zo su yi kwan. Idan suka yi kwan a wannan plain ruwa din, wannan plain ruwan za su reni kwan har ya kwana 12, sai su yi hatching, sai su kyankyashe kwan. Idan suka yanke kwan, yaran a awa 44 yaran za su fara wayo, za su fara motsi. Idan suka bar yaran a ruwan za su mutu, iyayen ma za su mutu. Yaran saboda rashin ƙarfin su, iyayen kuma saboda lokacin su ya riga ya wuce. Sai su koro yaran, sai su kawo su wannan salty water din, yaran sai su ci gaba da rayuwa, iyayen ma su ci gaba da rayuwa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To shi yasa Allah ya ce Allah ne yanzu wannan renan, wa ya koya wa wannan kifin ya wannan renan? Shi yasa ya ce rabbus wa man fihinna, wanda suke cikin ma Allah ne ya koya musu renan. Anta alhaqu, manzala sai ce ya Allah kai ne gaskiya. Wa wa'aduka hawaduka alhaqu, Allah alƙawarinka gaskiya ne. Inna Allah la yukhlifu almi'ad, alƙawarin Allah gaskiya ne. Ba a taɓa yin Allah ya alƙawari ya saba ba, bai ma dace ga Allah ba. Idan ka ce Allah ya alƙawari ya saba, ka fita a musulunci, dan ka jingina Allah ta waya da na ƙasa. Wa liqa'uka haqqun, Allah haɗuwa da kai gaskiya ne. Na rantsi da Allah, yanda ka san da baka duniya ka zo, wallahi wata ran sai ka batta. Akwai da ba zuwa yi ba? To yadda ka san baka cikin duniya, wannan baka buƙata in baka aya ko hadisi, yanda ka san baka duniya ka zo, kuma haka wata ran sai ka fita. Dan duk gidan da ba gidanku ban ka zo bakunta, wata ran sai ka bar shi. Zuwa kai zaka tafi. Walaqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra.
Wa taraktum ma khawwalnakum wara'a zuhurikum. Allah ya ce kun zo ma ɗaiɗai, dama mun turo ku duniya ɗaiɗai ne, kuma kun zo mana ɗaiɗai ɗai. Mun zo one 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 after the other. Allah ya ce kuma za mu koma ɗaya bayan ɗaya. Da haka za ka haɗu da Allah, za ka gana da Allah. Ba wanda zai gujewa Allah. Ka gama guje-gujenka, sai ka haɗu da Allah. Ka gama. Shi yasa Allah ya ce qul innal mauta allazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Dai na maka Allah zaka haɗu, sai ce me? Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbiukum bima kuntum ta'maluna. Allah ya ce ka gama gudu gudunka, ana abu ka fita a guje, kar ka mutu. Allah ya ce inda kai a can mutuwar take. Sannan Allah ya ce za a dawo da ku zuwa wajen Ubangijinku, alimul ghaib, masanin gaibi, wash shahada, da abin da yake bayyane, zai ba ku labarin duk abin da kuka aikata. La ilaha illallah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. La ilaha illallah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Allah ka yafe mana. Za ka bulika ka haƙ, haɗuwa da Allah gaskiya ne. In dai bawa ya ce bai so ya haɗu da Allah, to zaba bawan Allah ba. Zai yi? Ba zai yi ba. Kowa sai ya haɗu da Allah, kuma kowa sai Allah ya gana da shi, kuma kowa sai Allah ya mar hisabi, kuma kowa sai Allah ya masa magana shi da shi, kuma kowa sai Allah ya keɓe shi da shi. Shi yasa Allah ya ce na wa nad'ul mawazinal qist li yawmil qiyama. Za mu ajiye ma'auni na adalci a ranar kiyama. Fala tuzlamu nafsun shay'a. Allah ya ce ba za mu zalunci rai da komai ba wallahi. Astaghfirullah. Allah ya ce za mu haɗu da kai, zan ma tambayoyi, zan tambaye ka me ka zo ka yi, zan ma bayani abin da ka aikata idan ka manta. Allah ya ce idan ka mun musu, za mu sa maka hoton rayuwarka. Idan ka mun musu, Allah ya ce al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Allah ya ce ranan ne hannayensu za su mana bayani, kafafuwansu za su mana bayani, fatunsu za su mana bayani. Wa qalu lijuludi lima shahidtum alaina. Bawa zai ce yake fata, me yasa kika ba da shaida akan mu? Qalu, fata za ta ce an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Fata za ta ce Ubangiji ne ya ba mu dama mu yi magana a yau. Dama shi ya ba wa komai dama yi magana a yau, kuma shi ya halicce ku tun farko. Wa huwa khalaqakum awwala marra. Fatar ka za ta gaya maka cewa ma kuntum tastatiruna an yashhad alaikum sam'ukum wala absarukum wala juludukum walakinnakum zanantum anna Allah alam kathiran mimma ta'malun. Fatar ka za ta ce maka kai ka ɗauka duk lahira wasa ne? Kun kasance da ba kwa sitircewa game da shaidar da fatu za su bayar, hannu zai bayar, kafa za ta bayar. Fatar ka za ta gaya maka a kiyama ta ce kana tsammanin Allah bai san me kake aikatawa ba ne? Allah bai san me nake aikatawa ba ne? Allah bai san me muke aikatawa ba ne? Duk wannan kai da fatar ka za ku yi, za ku fatar ka ta maka wa'azi a kiyama, ba wa'azin da Allah zai maka. Idan kai sa'a Allah ya maka afuwa bayan ya tsaida maka hujjoji akan laifin da kai. Manzo Allah ya ce idan har bawa zanna annahu qad halaka, manzo Allah ya ce bawa ya ɗeba tsammani ya riga ya halaka, Allah ya ga hankalin bawa ya tashi, sai Allah ya ce dakata, kwantar da hankalinka, laifin da kamun daga ni sai kai kawai laifin, ba wanda ya san kamun, na sitirta ka a duniya, wasu astiruka yau. Allah zai ce yau ma zan sitirta ka, je ka shiga aljanna. To amma hadarin shi ne, ni ne wannan bawan ko Malam Usman ne? Malam Yahaya kai ne ko Malam Yahaya ko Malam Tahir ne? Mai suna kai ne kuma Suleiman ne? Waye ne wannan bawan? Kuma dukkanmu nan muna zunubi, amma shi wannan bawan da za a ce an sitirta ka a duniya, yau ma za a sitirta ka ɗin, waye? Rashin sanin ba ni ba ne yasa nake cikin bala'i. Rashin sanin ba kai ba ne yasa bala'i ya same ka. Rashin sanin ba mu ba ne yasa hankalinmu dole ya tashi. Allah ka ji tausayin mu ka yafe mana. Wal jannatu haqq, manzo Allah ya ce aljanna gaskiya ce. Wan nar haqqun, wallahi wuta ma gaskiya ce. Abin da ya tabbatar maka da wuta gaskiya ce ko ba a baka aya ba, wannan zafin da muke ciki, manzo Allah ya ce jahannama ce take cin kanta da kanta. Bala'i yayi bala'i, tana cin kanta da kanta. Ta ce ya Allah akul ba'dhi ba'dan, ta ce ya Allah sashi na na cin sashi, ya zan yi ya Allah? Fa adina laha bi nafasain.
Allah sai to ki dinga yin numfashi guda biyu, nafasun fi shita'i wa nafasun fi saifi. Ki dinga numfashi a sanyi, ki huro wa mutane zamhariri, ki dinga numfashi a zafi, ki huro mutane zafi. Yau duk wannan bala'in fa wai numfashin jahannama ne. Ka cire riga, wata ran har wando ka cire, ka zauna da gajeren wando. Ka gama ce duk yadda ba ta so a ga kirjinta, idan zafi ya zafi, ka gama ce da gajeren wando tana kwance tsakar gida. Ka tambayi yan hostel na university, ka ji irin yadda suke kwanciya idan zafi yayi. Wallahi azim, abin zai baka tausayi. Wannan zafin ba jahannama ne, numfashinta ne fa. Tazara da ke tsakaninmu da jahannama ya fi tafiyar shekara 70. Annabi ya ce in a ce da tazara tsakanin mutum da jahannama ya bai wuce shekara 70 ba, zafinta sai ya ƙona shi. Kenan abin da zai tun da kaga ba ma ƙonewa, kenan zafin ya wuce shekara, tafiyan ya wuce shekara 70. Malam Usman, clear example, haka ne calculation din? To wuta gaskiya ce. Kada kana ganin cewa labari ne, ba labari ba ne. Annabi ya ji ya ganta. Annabi ya ce na je na ga aljanna, na je na ga wuta. Na ga aljanna mafiya yawan mutane da ke cikin talakawa ne da fakirai. Na ga wuta mafiya yawan mutane da ke cikin ta mata ne. Annabi ya ji ya gansu. Manzo Allah ya ce ban taba gana abu mafi bala'i irin wuta ba. Wasa'atu haqqun, manzo Allah ya ce kiyama ma gaskiya ce. Kuma za ta zo man ne ba mu shirya ba. Inna sa'ata la'atiyatu la raiba fiha walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Allah ya ce wallahi tabbas kiyama za ta zo, babu fashi, inji Allah. Babu makawa, babu fashi, sai dai mutane da yawa ba su sani ba. Allah ya ce kiyaman ma ta riga ta zo. Ata amrullahi fala tasta'jiluhu. Ku daina cewa kiyama ta zo ta zo. Allah ya ce ta ma riga ta zo. Allah ya ce alamar da za ku gane ta zo shine ya qatarabatu sa'atu wan shaqqal qamar. Tun zamanin Annabi Allah ya ce kiyama ta zo dab da dab, alama wata ya tsage. Allah ya ce sahabbai suna tambaye yas'alukan nasu ani sa'a, suna tambayan ka ya Rasulullahi yaushe kiyama za ta tashi. Kul inna ma ilmuha inda rabbi, ga ya musu ilimin ta yana wajen Ubangiji na fi kitab, cikin littafin Allah. La yujalliha li waqtiha illa huwa, babu wanda Allah ya yi wa sanin kiyama sai shi Allah. Thaqulat fis samawati wal ard, ilimin sanin yaushe ne kiyama yayi nauyi ma sama da kasai. Sai Allah ya ce la ta'tikum illa baghta. Sai Allah ya bari mun rafkana, muna cikin al'amura na shagaltuwa. Juma'an jiya fa tsallakewa muka yi, da jiya ce da yanzu ana can a tsaye. Allahumma laka aslamtu, manzo Allah ya ce Allah gare ka na miƙa wuya, wa bika amantu, Allah da kai ne cikakken gaskatawa da imani, wa alayka tawakkaltu, Allah gare ka na dogara, wa ilayka anabtu, Allah gare ka na miƙa wuya, wa bika kasamtu, Allah gare ka na kai duk wani husuma ta da nake da shi da wani, wa ilayka hakamtu, Allah gare ka na kai duk hukunce hukunce na, faghfirli, Allah ka gafarta min ma qaddamtu. Zunubai da muka yi a baya Allah ka gafarta mana. Wa ma akhartu, Allah zunuban da za mu yi a gaba Allah ka yafe mana. Wa ma asrartu, Allah zunuban da muka yi a ɓoye ka yafe mana. Wa ma alantu, Allah zunuban da muka yi a ɓoye a bayyana Allah ka yafe mana. Anta ilahi, annabi sai ce Allah kai ne ubangiji na, la ilaha illa anta, babu wani an bautawa sai kai kadai ya Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.